Turkashin nan mai sauraro na ma abota kallon fim Hausa wato na masana'antar Kannywood gaba ɗaya. Duba da yadda muke kan ci gaba da kawo muku wannan fitaccun jarumai a cikin wannan shirin fim mai suna Jamilun Jidda. Don haka mai sauraro, kada ku sake a baku labari a yayin da ake kan ci gaba da ɗaukan wannan location. Gaskiya an jima ba ɗauki wani location fim wadda yake ɗauke da jarumai fitattu irin wannan fitaccen shirin fim mai suna Jamilun Jidda ba. A yayin da a gaskiya wannan fitaccen jarumai kowa yake kan faɗa albarkacin bakin shi a game da wannan fitaccen shirin fim ɗin. Kamar yadda dai wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Zahraddeen Sani, a yayin da yake kan ci gaba da bayyana wa masoya da cewa a gaskiya duk da cewa ya ɗauki tsawon lokuta da dama bai ci gaba da shirye-shirye a masana'antar Kannywood ba, amma a yayin da ya dawo gaskiya ya jima bai ɗauki shirin fim mai kayatarwa irin wannan fim ɗin ba bayan shirin fim Labari Na da yake ciki. A yayin da yake kan nuni da cewa dukkan masoyansa ku zo ku saya da muku kalla wannan shirin fim ɗin da yake fafatawa tare da wannan fitaccen jaruma wanda aka fi sani da suna Maryam. Duba da yadda kuma gaskiya abun ba shi kaɗai ba, akwai kuma fitattun jarumai da dama a cikin wannan shirin fim. A yayin da dai gaskiya dai masu sauraro, kada ku sake a baku labari. Amma dai masu sauraro, yanzu dai kafin da mu sake muku wannan gundarin rahotannin gaba ɗaya a game da wannan shirin fim mai suna Jamilun Jidda, dan Allah da mu so da idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, dan Allah da mu so da ku sa da ku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. To fa masu sauraro, cikakkun rahotannin dai kamar haka. Duba da yadda wannan fitaccen mawaki wanda aka fi sani da suna Nura M Inuwa a yayin da ke kan bayyana kalan nashi ra'ayoyin da cewa duba da cewa gaskiya ya jima gaskiya bai waƙa a shirin fim wanda ya ɗauko hankalinsa sosai kamar wannan shirin fim mai suna Jamilun Jidda ba, duk da cewa ba shi kaɗai ba ne, dukkanin wani jarumin da aka fi sani kuma wanda ake ji da shi a masarautar Kannywood, mawaki daga mawaki har zuwa ɗan fim, duka yana ɗauke da nashi albarkacin bakinsa a cikin wannan shirin fim fitacce wanda aka fi sani da suna Jamilun Jidda. Don haka a yayin da gaskiya yake nuni da cewa dukkanin masoyansa kada su sake a fara sake wannan fim ba tare da sun haura YouTube channel ba kuma tare da subscribe a duk lokacin da aka fara sake wannan shirin fim ɗin mai suna Jamilun Jidda. Duba da yadda kan nuna godiya da kuma farin ciki. A gaskiya kuma bayani mai sauraro, wannan shirin fim yana ɗauke da wasu fitaccun jarumai wadda kamar haka ga sunan. A yadda dai gaskiya wannan shirin fim an jima ba ɗauke da shirin fim mai ɗaukan tarin jama'a sosai irin wannan shirin fim ba. Duba da duk lokacin da aka fita shirin wannan fim ake ganin wasu haske a game da wannan fim kafin a fara sake shi. To don haka mai sauraro, don Allah muna masu roƙonku kamar yadda muke sake muku dukkanin sabbin rahotannin daga zarar an ɗaura daga masana'antar Kano a wannan tashar namu mai albarka. Don haka don Allah da musu da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka kafin mu shiga cikin masana'antar Kano, domin za ku ɗau muku cikakkun rahotannin a game da wannan shirin fim mai suna Jamilun Jidda zuwa kuma ranar da fara sake shi kuma wani tasha da fara sake muku shi. Don haka mai sauraro, don Allah nan za ku dakace mu.